المرسلين سيدنا ورسولنا وحبيبنا محمد، وإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدساتها، فإن كل مهدسة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله وأجارنا من النار. أحييكم بتحية الإسلامية، تحية من عند الله مباركة طيبة المنزلة، وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wataala, mai kowa mai komai, wanda cikin ikonsa da yaddansa ya haɗa fuskokinmu a wannan masallaci mai albarka na Dutsen Tanshi, ba don komi ba sai don ci gaba da karatu a wannan littafi na al-aqida al-wasitiyya na malamin malamanmu Abul Abbas Ahmad ibn Abdul Halim ibn Abdul Salam ibn Taymiyyah al-Harrani rahimahullahu ta'ala rahmatan wasi'a. Yau shine zama na 15 ko? Zama na 15 a cikin jerin zaman maki da muka faru a cikin wannan littafi mai albarka a yau 13 ga watan Al-Muharram, hijira na shekara 1447, wanda ya daidai da takwas ake da takwas na wanda ya daidai da 28 ga watan Jun miladiya 2026. Kamar yadda na faɗa, yau ne darasi na 15 a cikin wato jerin darussa da muka faro a cikin wannan littafi mai albarka, wanda shehin malami Ibn Taymiyyah bai gushe ba dai wato yana kwararo mana ayoyi waɗanda suke tabbatar wa Allah subhanahu wataala sifofi daban-daban, sifofi wanda muka ce a matafiyan Ahlus sunna wal jama'a wa'annan duka da sifat da malam yake kawo mana za mu tabbatar da su akan haƙiƙansu, wato za mu tabbatar su ba ta'wili, ba ta'tili, ba tahrifi, ba tamthili, ba takyifi, wato akan haƙiƙanin su yinda suke haka muke tabbatar da su. Ba maslaki ba ne na Ahlus sunna wal jama'a yin tahrifin sifofin Ubangiji ko ta'tilin su. Kamar yadda muka sha maimaitawa, ta'til muka ce tahrifi wato shine a kauce wannan lafazin wato kalma. Misali istiwa a fassara shi da mene? Istaula. Wannan shine at-tahrif. Ar-rahmanu 'ala al-arshi istawa, ya ce ma'anan al-istiwa shine mene? Al-istawla. Wai idan an ce Allah ya daidaita akan al'arshin sa, an kamanta shi da dan adam. Dan adam shine yake wato daidaito, da haka ar-rahmanu 'ala al-arshi istawla, wato mai rahama wai ya mamaye al'arshin sa. To wannan wato tahrifi ne, ba hanyar Ahlus sunna wal jama'a ba ne. Ko kuma ta'tili, ta'tili kuma wato karkatar da ma'anar ga abin da Allah yake nufi, wato sai a faɗi mai ne wani abu na daban. Misali gunda Allah ya ce yana da hannu, qala fa bi'izzatika, afwan, qala ya iblis ma mana'aka an tasjuda lima khalaqtu bi yadai. Allah ya ce ya kai iblis, me yasa wato baka yi sujjada ga abin da na halitta da hannaye na guda biyu ba? Ta wannan gurin su yan bid'a sai su yi ta'tilin wannan sifa, sai ce al-yadu bi ma'ana al-quwwa. Suka ce wai ai al-yadu ana nufin al-quwwatu ne, ƙarfi ake nufi, domin an ce hannu ai an kamanta Allah wato da dan adam. Har ma kwanakin baya nake jin wani dan bid'a yake cewa wai duk wata kalma da ta zo in dai gaba ce to ba a tabbatar wa Allah. Misali shi a irin haukansa hannu gaba ce, to ba a tabbatar da ita wa Allah subhanahu wataala. Kamar misali ido, shi ma yana ga gaba ce a irin tunaninsa, wanda muka ce wa'annan sifofin duka ana tabbatarwa Allah subhanahu wataala ne, wato wanda ya dace da zatinsa, wanda ya dace da shi, ba irin nawa ko irin naka ko irin na wancan ba. Da haka wannan su ne ayoyin da malai ya ci gaba da kawo mana. Gabanin mu shiga karatu a ɗan gurguje, akwai matsalan da zan ɗan yi tsokaci cikin minti 1 zuwa 2 kafin mu je karatunmu. Shine abin da na okay, wato shine akan matsalan da ta ringa take faruwa a cikin kwanakin nan da wato 'yan bid'a na sassa a ko'ina a cikin Najeriya. Wato shine matsalan da ya shafi wannan jami'a ta mu ta nan garin Bauchi, wato ATBU.
Kusan wato mun saurari maganganun 'yan bid'a kala-kala akan shi wannan limami da ya ce ya ajiya wato limanci a wannan jami'an su, wanda kowane irin wato misali yanayi ya ajiye wannan limancin, an zalunce shi ko ba a zalunce shi ba, wallahu a'lam. Dan kowa daga shi din har waɗanda suke ga wato hukumar makarantar, kowanne yana fitowa yi bayani irin nashi. To kaga ba wai tara su kai ballantana ka ce za ka yi alƙalanci ka ce wane shine mai gaskiya ko kaza kaza. To amma dai babban darasi mu da za mu ɗauka a gurin Ahlus Sunna wal Jama'a, wato su ne su wa'annan yan bid'a, in dai kana nasabta kanka zuwa ga sunna, ko yaya kake, in dai kana nasabta kanka zuwa ga sunna, ko yaya kake, don kaga sun barka fa lokaci ne bai yi ba. In kaga ba su shirya maka makirci ba, lokaci ne bai yi ba, dama ne ba su samu ba. Amma wallahi in dai baka tare da su, to lokaci suke jira. Shi dan bid'a kaman ba Yahudi yake. Allah ce walan tarda ankal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum. Allah ce ba yahude ba zai taba yadda da kai ba ko ba nasari har sai ka bi hanyar su, sai ka bi addinin su. In ka ga ba yahude ya yadda da kai 100%, to ka bi hanyar sa ne. Haka nan ba nasari idan ka ga ya yadda da kai 100%, to ka bi hanyar sa ne. To la haka yin bid'a suke. Duk wani sakako da zaka yi da musu mujamala da nuna kuna tare da ɗaukan hotuna, wallahi tallahi in ka ga ba su yi maganin ka ba, to dama ne ba su samu ba. Amma daga sun samu dama, wato za su kulla maka bakirki. Yanzu dai mun ji abubuwan da suke ta faɗa akan shi wanda ya ce aje limancin nan. Kaga ɗaukan hotuna da ake bai amfani ba. Har wani na cewa wai muna yabanka, kai baka zagi. Ka san dan bid'a da ya ce baka zagi, wato yana nufin kai baka raddin mu, baka zagin gumakan mu. Shine kawai irin zagin da mushrikan Makka suke cewa Annabi Muhammad yana yi wa gumakansu, su ma haka ne. In ka ji dan bid'a ya ce ai wane yana zagi, wai ma'ana ana taba Inyasi, yana cewa kai mun san baka zagi, wato baka taba shehunan mu. To amma duk da hakan bai hana su buɗe masa wuta ba. To wannan darasi ne mu babba a gurin Ahlus Sunna wal Jama'a. Ba ruwan mu da wani dan bid'a. Yawwa, ba mu wani tunanin wata baiwa ko wata alfarma da wata ran zai mana. Dama ba mu tunanin zai mana. Da haka wannan darasi ne ga shi wannan malami da ya ce aje limancin da wasansa, wanda suna ga gwara a ci gaba da lallabawa don a zauna lafiya. Su a gurin su ba wani zancen zaman lafiya. In har kaga sun yarda da kai, to ka shiga wannan layin rawan zikirin su, ka yarda da wa'annan shehunan ƙaryan, to wannan lokacin kan ka zama ahali, za a tafi da kai. Amma wallahi ma dama kana ce kai Ahlus Sunna wal Jama'a ne, wallahi ba za su so ka ba, ba za su taba son ka ba. In kuma kaga ba su cutar da kai ba, wato dama ne bai samu ba. Dan haka mu Ahlus Sunna wal Jama'a mu tsaya ta farkin mu, ba zigza, ba mujamala, ba maja, mu tafi a kaifin mu. In dai har makareci zai iya tsayuwa akan aqidansa, ya ji ya kare ta da duk abin da ya mallaka, to min babu aula mu wanda muke kan mene, wanda muke kan gaskiya. Yawa, dan haka mu abin da muka ɗauka a cikin wannan abin da ya faru, wato darasi ne mai girma. Yawa, duk sakwakwan da kai wa dan bid'a ba shi zai hana ya samu dama ya walakanta ko ya ci mutuncinka ko ya sa a walakanta ka ba. Da haka muna roƙon Allah subhanahu wataala ya kare mu daga sharrin su. Shi wannan mutumin, lokacin da waɗannan mushrikan yara, musamman na nan garin, suka ringa ziga gwamnati akan dakta, a wannan lokacin maimakon ya fito ya taya shi kare wannan aqidan, ya taya shi kare, kawai ya fito shi ma yana magana, ai yayi fada da wani, yayi fada da gwamna wani, mu ma almajirai bai bar mu ba. To yanzu shi wanda wannan walakancin da suke ta masan, da wani gwamna ya fada? Da waye fada? To wannan haka yake, kowa sai ta bi ta kanshi. Inda za a ci gaba da munafurci, yawwa, abu ya samu dan wanka Ahlus Sunna wal Jama'a, ka zo kana ta dungu sabiya da kungiyanci da kiyayya, to kuma ku shida zai biyo kanku. Yawa, su wannan yan bid'a ba su da mutunci. In kaga ba su bi kanka ba, wallahi ba su samu dama ba ne. Yanzu ga sha ta wannan shi dan takarar gwamnan, shi ma me yasa ya ringa sako-sako da abubuwa? In an haɗa yi hoto, aka zo zancen su carbi, duk aka ɗan sassauta musu, amma duk da haka sun ɗaga masa ƙaba. A cikin kwanakin nan ma da suka ringa cewa, kun ga abin da muke gaya muku, wallahi in ba wahabe ya samu dama. To kaga me irin wannan tunanin, A kanka shine zaka zawo kana neman yaddansa. Wallahi ce sa mu ba mu neman yaddansu. Yawa, kuma tsakaninmu da su mu faya ko faya ne, ba ranar da za mu haɗu da su. Yawa, su gabar ko kuma in ce mi gabar su yamma. Wannan shine. Allah ruba mana asiri, Allah ya sa mu komi dan shi. Na'am, idan ba manta ba, ranan muna sifa ta al'izza, wato sifa ta izza. Muka ce wannan tabbatacciyar sifa ce ga Allah subhanahu wata'ala, wanda muka ce ita izzan nan ta kasu kaso har kashi nawa? Wa zai gaya mana? Muka ce izza ta kasu kashi nawa? Ta kasu kashi uku. Jayi. Muka ce daga ciki akwai mene? Akwai izzatul qadr, wato izza, buwaya ta girma, ta girman matsayi. Muka ce Allah subhanahu wataala shine ke da irin wannan izza din, wato ba wanda ya fi shi, ba wani sa'an shi, ba wani daidai da shi. Wannan ita ce kashi na farko da muka kawo. Sai kashi na biyu, izzatul qahar, wato izza ta ƙarfi. Nan ma ba wanda ya kai Allah subhanahu wataala ƙarfi, ba wani mai cin nasara akan Allah subhanahu wataala. Amma muka ce annabi da Allah ya ce walillahi izzatu wali rasuli walil mu'minina, da Allah ya ce yana da izza, sai ya ce mu'minai, annabi shi ma yana da izza, mu'minai su ma suna da izza. Muka ce amma kamar annabi Nuhu yake cewa rabbi anni maghlubun fantasir, ya ce ya Allah, an ci nasara a kaina, ya Allah kawo mun ɗauki. To kaga su annabawa ana iya cin nasara a kansu, amma Allah yana da izzatul qahar, wato izza, buwaya ta ƙarfi, ta hanyar da babu wani wanda zai iya cin nasara a kan shi. Na'am, sai mu cikin su. Shaɗa ya ce su ne kawai bayin da na iya da su, ya ce amma sauran bayi kowa sai na batar da shi. Bayan ya roki Allah, ku duba mugunta irin na shedan. Bayan ya roki Allah ya ce a bar shi har zuwa tashin kiyama. Allah ce fa innaka minal munzari, an barka har zuwa tashin kiyama. To kafin ya tafi sai yake cewa la'ughwiyannahum ajma'in, ce na rantse da izzanka, ya ce sai na batar da mutane gabaki ɗaya. Shi yasa malamai suke cewa a duk ran da mutum ya wayi gari, wato shedan yakan kafa masa taraku. Mutum yakan, wato shedan yakan kafa masa taraku. Tarko na farko da shedan zai fara sa wa mutum shine shirka. Shedan ya sa mutum ya shirka. Zai iya ƙoƙarin sa ya sa kai shirka. Shirkan nan babba ko karama. Babban shirka shine kamar neman agaji wani kuma bayan Allah, roƙo wani kuma bayan Allah, neman agajin wanda suka mutu, wanda suke cikin kabari, yankawa wani Allah da makamantansu. Sai shaidan ya sa mutum yayi wannan. Idan ya ga mutum ba zai yi shirka ba, babban shirka yayi da shi, wato yayi babban shirka ya kasa, to sai sa shi ne mene? Karaman shirka. Irin shine kamar rantsuwa da wani Allah. Na rantse da Annabi Muhammadu, kamar yadda yan bid'a suke, to wannan shirka ce. Amma karaman shirka ce, ba ta fitar da wanda ya ta a cikin musulunci. Ko kuma riya, yi dan a gani ko dan aji. Shi ma wannan karaman shirka ne, ba ta fitar da mutum a mene? A musulunci. Idan shaidan ya ga mutum ba zai yi karaman shirka ba, to sai ya gaba, sai ya kamo mutum ya dora shi akan channel ta shirka. Wato hanyar shirka ita ce bid'a. Bid'a, shirka ba ta da wata hanya, wato shortcut zuwa shirka irin bid'a. To sai sa mutum ya yi bid'a, ya yi ƙari akan na annabin Allah, ko kuma ya yi ibada irin sifan da ba annabi ya koyar da ita ba. Misali, ibadan ta tabbata annabi ya yi ta, amma sai ba irin na annabi ba. Misali zikiri, maimakon ya irin na annabi, sai dan bid'a, sai shaidan ya sa shi mene? Ya yi irin wato kafiya ba ta annabi ba, ko kuma ya yi shi a lokacin da ba annabi a wannan lokacin ya yi ba. Idan shaidan ya yi da mutum ya yi bid'a, mutum ya gagara, ya ga ya hana shi wannan, to sai kuma kaba'ira. Kun san manyan wa'annan laifukan sun fi bid'a sauƙi. Zina ko sata ko caca, wallahi sun fi bid'a, sun fi laifin bid'a sauƙi. Yanzu duk wani barawo a duniyar nan mene? Yana ji laifi yake, shi yasa ma yake a ɓoye. Duk wani mazinaci ya san laifi yake, shi yasa yake mene? A ɓoye. Amma ba shi dan bid'a a fili yake, yana jin ibada yake. Yasa malamai suka cewa al-mubtadi'u la tawbata lahu. Suna ga dan bid'a ko ba tuba gare shi. Wanda akwai ma'anan wannan maganar na malaman, wani hadisi da ke cikin wato Mu'jamul Kabir na Imam Tabarani yana da irin wannan ma'anan. Suka ce ba wai idan ya tuba ba za a karɓa ba ne, amma yana da wahalan tuba. Yanzu misali, kai ne da kana ajiye gemu, kana ɗage sutura, kawai wani ya zo rana ɗaya ya ce ka sauke abin nan ka tuba.
An fahimci misalin? Ai mu yanzu ɗage sutura muna ji ibada muke yi, gemu muna ji ibada muke, kawai sai wani ya zo ya ce ka soke suturan nan ka tuba. Kaga dole zaka ji abin ya maka nauyi sosai. To haka yanzu duk wani dan bid'a fa da ke rawan zikiri ko yake maulidi, shi ma za a ce to ji yake abu ne wanda yana samun lada a kai. Da haka shedan bayan ya sa mutum bid'a bai ba, sai sa ya kabira. Idan bai samu dama ba sai mene? Saghira, ƙananan laifuka, wanda maza yake cewa iyyakum wasaghair, na hore ku da ƙananan laifuka, kuna lissafa su kaman ba komai ba ne, sukan dunkule su zama babban wato laifi. Da haka dai shedan kan biyo mutum hanyoyi. Idan ya bi ma wannan sagira mutum bai yi ba, to sai ya ayyuka ne na alkhairi, sai ya kwadaitar da mutum. Shi shedan din ba sai ya kwadaitar da mutum akan aikin da wato bai da lada sosai. Ga aikin da yafi alkhairi sai ya juyar da shi mene zuwa wanda abin nan. Da haka kenan sai an tashi an tsaya, sai mun tashi mun tsaya da neman kariya daga shi shedan. Waɗannan azkar da ƙoƙarin koyi da annabin Allah da ƙoƙarin koyi da littafin Allah, idan mutum ya riƙe waɗannan abubuwan shine zai samu wato tsari daga shedan. Da haka muhallin shaida nan shine fa bi izzatika, ce ina rantsuwa da izzanka. Ta kenan Allah yana da sifa ta mene? Ta izza. Shi yasa Ibn Uthaymin a ƙarƙashin nan yake cewa fa kaifa najidu min bani adama man yunkiru sifatillahi aw ba'dha, ko kuma aw ba'daha. Ibn Uthaymin yake cewa muna mamaki ta yaya za a samu a cikin ‘yan adam wanda suke inkarin sifofin Allah ko wasu sashen sifofin Allah. Akwai wanda duk sifofin Allah suna kora kamar irin Mu'tazila. Akwai kuma wanda sun tabbatar da sun koro, sun yi ta'awilin wasu kamar irin Asha'ira. Sun tabbatar da wasu sifofi, sun kome ne yi tawilin wasu daga cikin sifofin Allah. To shine da Ibn Uthaymin yake cewa muna shan mamaki ya za a samu mutum yau yana inkarin wata sifa ko kuma wato wata sifa, wato sifa ga baki ɗaya ko wani sashin ta. Yace ayakunu ash-shaytanu a'lamu billahi wa aqalu maslakan min ha'ula'i an-nufat. Yace yanzu shaydan zai kasance shi ya fi su sanin, wato shi ya fi su sanin Allah, ya fi su hankali a gurin wato tabbatar da sifofi sama da su wannan masu korewa. Kaga nan shaydan ne zo yana tabbatarwa Allah da mene? Sifa. Ce fa bi izzatika, ina rantsuwa da sifanka ta izza. To in dai shaydan zai tabbatar wa Allah sifa, shine Ibnu Taymiyya yake cewa muna mamaki yayo kuma za a samu wani daga cikin mutane yanzu ya zo ce ai Allah bai da izza. In an ce izza, ai dan adam shi yake da izza, da haka ba izza ake nufi ba. Shine Ibnu Taymiyya yake cewa yanzu shaydan yafi wannan hankali, yafi wannan sanin Allah. A lallai abu yayi muni sosai. In dai shaydan mutum yafi mutum hankali, yafi mutum sanin Allah, lallai abu yayi muni. Da haka dai wato wannan su ne ayoyi, ita ce aya ta ƙarshe a tabbatar da wannan sifa. Sai malam ya shiga bayani akan sifa ta gaba, wato shine tabbatarwa Allah subhanahu wataala da alismu, wato suna. Allah ya ce tabaraka ismu rabbika dhil jalali wal ikram. Wato malam ya shiga tabbatarwa Allah subhanahu wataala wato sifa ta suna. Wato Allah subhanahu wataala yana da suna, suna wanda ya dace da mene? Ya dace da zatinsa. Ina fata an gane. Shine ayan farko da malam ya tabbatar ya fara kawo mana shi tabaraka ismu rabbika bil jalali wal ikram. Allah ya ce tabaraka, ma'anan tabaraka shine wato ta'ala wa ta'azama, wato ya ɗaukaka, ya girmama. Ismu rabbika, sunan Ubangijinka, wato sunan Ubangijinka ya girmama, ya ɗaukaka. Zil jalali, wanda shi wannan Ubangijinka shine ma'abocin girma, wal ikram, sannan shine ma'abocin karimci. Kaga wannan ya tana tabbatar Allah subhanahu wataala sifa ta mene? Sifa ta alismu. Wato ashe Allah yana da mene? Yana da suna. Ina fata an gane. Yasa manzo yake cewa inna lillahi tis'atan wa tis'ina isman. Manzo yake cewa Allah yana da sunan naki guda 99, mi'atan illa wahida. Annabi Allah yake cewa 100 ba ɗaya, man ahsa da kalal janna. Duk wanda ya haddace su ya kiyaye su da ma'anansu, manzo Allah ce dan aljanna ne. Sunaye guda 99 nan in mutum ya kiyaye su abin da dan aljanna ne. Duk da malamai suka ce iya sunayen Allah fa ba wai guda 99 ba ne. A iya wanda aka sanar da mu su ne mene? Guda 99. Amma sunayen Allah, Allah shi ya barwa kansa sanin yawan su. Amma mu dai iya wanda aka dan tsakuro aka ba mu guda nawa ne? Guda 99. Saboda hadisin da ke cikin Musnad al-Imam Ahmad, manzo Allah ke cewa as'aluka bi kulli ismin huwa laka sammaita bihi nafsak aw anzaltahu fi kitabik aw 'allamtahu ahadan min khalqik aw ista'sarta bihi fi ilmi al-ghaib indak. Annabi yana cewa Allah ina roƙonka da kowane suna da kake da shi, Wanda ka saukar a cikin littafinka, ko ka sanar da wannan sunan ɗaya daga cikin bayinka, ko kuma wanda ka riƙe gurin gaibinka baka ma sanar wa kowa ba. Kaga wannan nuna sunayen Allah kenan suna da yawa sosai. Iya wanda aka zakuro mana su ne guda 99. Da haka Allah ce tabaraka ismu rabbika, wato ta'azama wa ta'ala, wato ya girmama ya ɗaukaka sunan Ubangijinka, zil jalali. Wannan zil jalali sahibul wato jalal, wannan sifa ce ta mene? Ta rabbu. Shi yasa ya zaman to majrurun, ba a ce zul jalali ba, ce zil jalali wal ikram. Wanda sunan Allah yana da girma, yana da matsayi. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗa a cikin wato hadisi yake cewa kullu amrin ribalin la yubda'u fi bismillah fa huwa abtar. Annabi Allah yake cewa duk wani abu wanda ya kasance mai muhimmanci, idan ba a fara shi da sunan Allah ba, to mai yankakken albarka ne. Wannan hadisin akwai malaman da sun inganta shi, akwai wanda kuma sun fantar da shi. Amma Ibn Uthaymeen da aka tambaye shi ya ce yake cewa lallai hadisi ne zai iya tabbata, musamman malamai suna yawan ambatan shi a cikin rubuce-rubucen, sai ce wannan shi yake nuna menene da asali. Da haka suke cewa kenan farawa da sunan Allah a cikin duk wani abu da za ka yi mai muhimmanci suka ce mustahabbi. Misali, za ka zauna, bismillah, za ka tashi, bismillah, za ka miƙa, bismillah, za ka rawa, bismillah, suka ce mustahabbi ne. Za mu za iya duk wani abu da za ka yi wanda ya kasance mai muhimmanci, in dai baka fara shi da sunan Allah ba, to mai kyakkyan albarka ne. Ina ba ta an gane. Ke sani Ibn Usayn ke cewa bal inna tasmiyata tufidu hal shay alladhi yuhramu biduniha. Wato ita faɗan tasmiya, wato faɗan bismillah, inji Ibn Usayn yake cewa shi yasa sabiya da albarkan da ke ciki take halatta wato abin da aka yanka, wanda idan da ba ambace ta abin da aka yanka ɗin nan ba, wato ba zai zama to halal ba. Kaga wannan yana cikin mene? Yana cikin albarka na sunan Allah. Idan mutum ya zo zai yanka ce bismillah, sai zaman to wannan abin yankan ya halatta a ci. Allah ce wala ta'kulu mimma lam yuzkar ismullahi alayhi, kada ku ci abin da aka yanka shi wato ba ambaci sunan Allah akai ba, musamman ga shi mene? Kafiri. Amma shi musulmi idan ya yanka bai ambaci sunan Allah ba, me hukuncin cin wannan yankan? Shin ya halatta a ci? Kaulan wahidan, in kafiri ne yanka bai bismillah ba, za a ci ba, kaulan wahidan. To amma shin musulmi idan ya yanka bai ambaci sunan Allah ba, shin ya halatta a ci? Na'am, tambaya ne. Bai halatta a ci ba. Na'am. Na yin wannan yankan. A kawai mutum ne ya ɗauko kazansa kawai bai yi bismillah kawai yanka ta. Na'am. Inda kuskure ne babu laifi, idan kuma ba kuskure ba ne ba za a ci ba. Jayyid. Na'am. Ok, jayyid. Wannan akwai fahimtar malamai kusan guda uku, amma dai fahimtar da tafi zama daidai ita ce na ƙarshen da za mu ambata. Na farko suka ce idan mutum musulmi ne ya yanka, wato ya yanka wannan dabban bai ambaci sunan Allah ba, kaulan wani suka ce za a ci, sawa'un da gangan ne ko ba da gangan ba, suka ce za a ci. Sai magana ta biyu suka ce ba za a ci ba, da gangan ko ba daga ko da mantuwa ba za a ci ba. Shine magana na biyu. Magana na uku ba suka ce idan da gangan ne ba za a ci ba, in kuma ba da gangan ba ne mantuwa to za a ci. Wanda kowannen sa akwai adilla din su, ba lokacin da za mu ta kawowa, amma dai wannan magana ta ukun shi yafi zama daidai. Idan mutum ya manta yanka dabba bai ce bismillah ba, za a ci, amma idan da gangan ne ba za a ci ba. Ya shiga umumin fada Allah subhanahu wataala, kada ku ci abin da ba a ambaci sunan Allah akan shi ba. Ina ba ta an gane. Amma abin da ya shafi kuskure, manzo Allah ya ce wato Allah ya karo wannan al'umma abin da ya shafi kuskure da abin da mutum aka tirsasa shi. Da haka saboda da albarkan sunan Allah, idan aka ambaci sunan Allah a gurin yanka mene yake halatta wannan wato yankan. Sannan wato akwai abubuwa da yawa waɗanda shari'a ta zo mene ta sa a yi bismillah a wannan lokaci. Kamar misali fara karatun Alkur'ani. A lokacin da mutum zai fara karatun Qur'ani ana so mutum ya ambaci mene? Ya ambaci sunan Allah subhanahu wataala. Wanda shi wannan bismillah suna ta saɓani. Shin aya ne a Qur'ani ko ba aya ba ne a Qur'ani? Kamar yanzu fahimtar yan Shafi'iyya suna ga bismillah aya ce a Qur'ani. Yasa yanzu ba Shafi'a in ya zo zai maka sallah to da bismillah yake fara abin nan. Kar wata ranka ji wani ya zo zai fara jan sallah ka ji ya ce Bismillahir rahmanir rahim, ka ji wani iri. Ba Shafi'i ne, su haka fahimtar sai yake. Suna ga bismillah aya ce daga cikin ayoyin mai na suratul Fatiha.
To wani misali yayi tambaya ce, ai malamai sun ittifaqi kan cewa suratul Fatiha ayoyinta guda bakwai. To kenan an sa bismillah ya zama guda takwas? La, a gurin lissafin ayoyin ne aka samu bambanci da su. Sun ce Bismillahir rahmanir rahim aya farko kenan. Alhamdulillahi rabbil alamin aya ta biyu. Arrahmanir rahim aya ta uku. Maliki yawmiddin aya ta huɗu. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in aya mene? Ta biyar. Aha. Ihdinas siratal mustaqim shida. Siratal ladina an'amta alaihim ghairil maghdubi bakwai. Ina fata an gane. Su irin lissafin da suka yi kenan. Ina fata an gane. Jayyid. Sannan haka nan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk lokacin da mutum zai je ga iyalinsa yayi bismillah, nan ma ya ambaci sunan Allah, wato Allah yakan nisanta shaydan mene daga shi. Manzo yake cewa idan aka samu rabuwa, a wato aka samu rabo afwan, a wannan saduwan da aka yi, to shedan ba zai samu dama akan wannan yaron ba. Kun ga shi ma lallai wannan abu ne wanda ya kasance mai muhimmanci gurin wato ambatan Allah. Da haka dai ambatan Allah wato girman sa yana da yawa. Yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ko rubutu zai yakan fara shi da mene? Da Bismillahir rahmanir rahim. Da haka wannan ayan tana tabbatar Allah subhanahu wataala da sifa ta mene? Ta wato suna. Allah ya ce fa'buduhu wastabir li ibadati hal ta'lamu lahu samiyya. Wa qawlu, Allah ce fa'buduhu, wato ka bauta masa shi kadai Allah, kar ka hada shi da kowa gurin bauta. Wastabir li ibadati, sannan kai haƙuri akan bautansa. Yawa, bautan Allah dole sai mutun yayi haƙuri. Yawa, shi kanshi wannan aqidan sai mutun yayi haƙuri ya koyi ta da kyau ta inda mene ba zai fada shirka cikin ta ba. Dan duk lokacin da mutum fa bai san tauhidin nan ba, to zai ya fada shirka bai ma sani ba. Yawa, Hudhayfah ibn al-Yaman ya ce kana an-nas yas'aluna rasulan sama 'anil khair, ya ce wa kuntu as'alu 'anil sharri mukhafatan an yudrikan. Wanda yake cewa mutane sun kasance sukan tambayi annabin Allah akan alkhairi, ya ce amma fa ni kullun tambayoyi na akan sharri ne, to da kar in fada wannan sharrin ban sani ba. Da haka haka nan salloli guda biyar sai mutun yayi haƙuri, azumi sai mutun yayi haƙuri, zakka da sauran ibada. Da haka Allah ce wasbadil libadati, Allah ce hal ta'lamu lahu samiyya, shin kaga wani mai suna irin nashi? As-samiyu shine takwara. Yana ce hal ta'lamu lahu, kaga mai irin sunan shi? Wato ko da misali mutum ya sa suna irin na Allah, ƙarya yake, shi jebu ne. Allah shine na gaskiya. Yana ce hal ta yi misali ya ce eh akwai wanda ana ce masa Allahu, gumaka ana ce musu Allahu, to nan najibu ne. Zalika bi anna Allah huwa al-haqq wa anna ma yad'una min dunihi huwa al-batil. Ina fata an gane. Dan haka Allah ce hal ta'lamu lahu samiyya. Kaga kenan wannan ayan tana tabbatar da mene? Allah subhanahu wataala yana da suna, har ma sunan shin bayi da takwara, ba wani mai irin wannan suna. Ina fata an gane. Jayyid. Wa qawluhu wa lam yakul lahu kufuwan ahad ko kufuwan ahad. Allah subhanahu wataala yake cewa bai kasance Allah subhanahu wataala yana da kufu'i ba. Idan an ce al-kufu shine an-nadhiru al-mathilu ash-shabih, wato wanda kuke kamanceceniya da shi, ko tsara ko kwatankwaci. To Allah ya ce lam yakul lahu kufuwan ahad, ba wani wanda ya kasance kwatankwacin Allah subhanahu wataala yake. Kowa yana ƙasa, Allah yana sama. Kowa bawa ne, Allah mene yana abin nan. Allah subhanahu wataala shi kaɗai ne cikin Allahntakansa, shi kaɗai ne cikin halittansa, shi kaɗai ne cikin sunayen shi mene da sifofinsa. Ina fata an gane. Da haka babu wani wanda ya kasance kufiyin Ubangiji. Annabawa dukansu bayi ne na Allah. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama bawa ne cikin bayin Allah subhanahu wataala. Bayi da sifa ɗaya ta Allah subhanahu wataala, bai da sifar rububiyya, bai da sifan uluhiyya, bai da sifa ta asma wa sifat. Ina fata an gane. To nan malam kamar yana ya shiga ambato mana wato sifatu salibiyya ko salbiyya, wato sifofi wanda suka kasance korarru wa Allah subhanahu wataala. Dama kamar yadda muka faɗa, sifofin Allah subhanahu wataala a farkon karatun sun kasu kashi biyu. Akwai thubutiyya, akwai salbiyya. Akwai sifa da Allah yake tabbatar ma kanshi, akwai kuma sifa da mene yake kore ma kanshi. Ina fata an gane. Kaga nan wala mai kullu kufuwan ahad yana kore tsara wa kanshi, wato ba wani wanda ya kasance tsarin Ubangiji, sa'an shi daidai da shi babu. Ina fata an gane. Jayyid. Allah ya ce fala taj'alu lillahi andadan wa antum ta'lamun. Ita ma wannan sifa ce ta korewa. Allah ya ce fala taj'alu lillahi andadan, kada ku sanya wa Allah kishiyoyi. Andad jami ne mene? Anniddu. Wa antum ta'lamun, alhalin kun san fa Allah bai da abokin mene tarayya. Na Allah subhanahu wataala da ya gama kawo ni'imominsa ne wa bayi. Ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum alladhi khalaqakum walladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Allah ya ce ku wanda kai imani, Wato ku bauta ma Allah subhanahu wataala wanda shi kadai ya halicce ku, kuma shi kadai ya halicci mene? Waɗanda suka gabace ku. Allah ce idan kun yi haka za ku zamanto mene? Masu takawa. Sai Allah ce allazi ja'ala lakumul arda firashan. Allah ce shine fa wanda ya sanya muku kasa a shimfiɗe, was samaa bina'an, ya sanya muku sama a gine, bi ghairi amadin tarawnaha, ba wani fila da ya riƙe ta. Wa anzala mene? Minas sama'i ma'an, sannan ya saukar muku da mene? Daga sama ruwa, fa akhraja bihi minas samarati rizqan lakum, sannan ya saukar muku da wannan ruwan ta sababin saukan shi ya saukar muku da mene? Tsirrai. Sai Allah ce to fala taj'alu lillahi andada, wanda ya muku irin waɗannan abubuwan to kada ku sanya masa kishiyoyi. Yau duk duniya ba a samu wanda ya ce shi yake saukar da ruwa ba. Yau ko an samu wasu malaman science, malaman kimiyya da suka zo suke saukar da ruwa? Kaga ba a samu ba. Ba wanda aka samu a duniya ita shi yake fitar da tsirrai. Ko an samu? Ba a samu ba. In ma ya faɗa ƙarya yake, ya san ƙarya yake. To Allah ya ce shi yake waɗannan abubuwan gabaki ɗaya. Da haka sai ce fala taj'alu lillahi andada. In dai kun tabbatar ya Allah shine yake muku waɗannan abubuwan, to kar ku haɗa masa kishi. Yanzu yan bidiya da sauran mushrikan duniya din ka tambaye su wake saukar da ruwa, zai ce ma Allah ne mana. Ko ba haka ba ne? Za su ce Allah ne. Waje kashewa? Za su ce Allah ne. Wake rayawa? Amma kuma duk da haka fa sun ki tsayuwa saboda masa shi kadai. Dike su ji suke Allah shi dai kaman ba zai iya ba. Kaji mutum yana cewa wai ana kora mutane ga annabi. Kora mutane ga annabi shine kar a ɗauki sifofin Allah a bashi. In ka ji nan yana cewa ana kora mutane ga annabi, wai ma'ana mun ce kar a bashi sifofin Allah subhanahu wataala. Lallai idan dai wannan shine kora mutane ga annabi, yanzu muka fara. Za mu ta kora mutane ga annabi zuwa Allah. Kuma ka san magana ce ta zalunci, maimakon ya ce kuna ta kora mutane ga annabi zuwa Allah, to sai ya ce kuna ta kora mutane ga annabi. Sai ya tsaya wannan. Maimakon ya ce muna korewa zuwa abin nan. Kamar kalmar wannan isti'ana da aka dinga wato rikici da su ne. Maimakon da suka ce ya ce baya neman taimakon annabi sai na Allah, maimakon su karasa su tsaya cewa ai ya ce baya neman taimakon. Dillalan shari kenan, matsiyata. Allah raba mu da sharrin ku. Da haka wato duk an yi ittifaqi, har mushrikai suna tabbatar da wannan nau'i tauhidi na rububiyya, cewa yake za su ce Allah ne, wace kashewa Allah ne. Da haka Allah sai ya kawo maka waɗannan sai ya ce to fala taj'alu lillahi andada. In dai haka ne kun yadda shi ke saukar da ruwa, shi ke kaza, to kar ku haɗa masa mene? Kar ku haɗa shi masa kishiyoyi wa antum ta'lamun, alhalin kun san fa shi kadai ne abin bauta, alhalin kun san fa shi kadai yake saukar da ruwan nan, shi kadai yake kashewa, shi kadai mene ke rayawa. Na'am, mala ya ci gaba da faɗin kawo ayu. Allah ya ce wa minan nasi may yattakhidhu min dunillahi andadan yuhibbunahum ka hubbillah. Kaga wannan ita ma aya ce wanda take kore wato wa Allah, wato take kore wa Allah sifan mene? Kishiya. Allah ya ce wa minan nasi, a cikin mutane, may yattakhidhu min dunillah, akwai waɗanda suke riƙan wasu shehunai ko waliyai ko wasu daga cikin halittun Allah andadan, wato kishiyoyi wa Allah, yuhibbunahum, suna son su, ka hubbillah, kamar yadda ake son Allah. Ina ba ta an gane. Malaman tafsiri suna ba wannan ayan ma'ana biyu. Ma'ayan farko shine wanda muka fara, yuhibbunahum ka hubbillah, suna son su yin da ake son mene? Inda ake son Allah. Allah subhanahu wataala shine ake masa so wanda babu kaman irin wannan son. Duk lokacin da mutum misali zai ringa jin yana son wani yinda ke son Allah, ma'ana zai iya saba wa Allah ma akan shi wannan, ko ma sama da Allah, to wannan kai tsaye shirka ne, soyayya ce ta shirka. Dole mutum ya ji a zuciyarsa mene? Yana son Allah fiye da komi. Da haka ma'ana ɗaya, wato yuhibbunahum ka hubbillah, suna son su yin da ake son wato Allah. Wannan ya ce ma'ana ne na farko. Ma'ana ta biyu, ka hubbikum lillah, wato kamar yadda ku mu'minai kuke son Allah. Nan misalin an ce yuhibbunahum ka hubbillah, wato suna so kamar yin da ake son Allah. Nan misali a umumin ta, wato yin da kowane mai bautan wani kuma bayan Allah yake son Allah, sannan wato haka suke hada wato Allah don cikin mene? Soyayya. Amma ma'ana ta bi shine yuhibbuna ka hubbillah, ka hubbikum lillah, kamar yadda ku mu'minai kuke son Allah. Wato an samu sirki gumaka suna nuna musu soyayya kamar yadda kuke son Allah. To wannan soyayya ce ta shirka. Duk lokacin da wani zai so, kamar yadda muka faɗa, ya so wani tare da Allah, yin da ke son Allah haka yake son wani, ko ma sama da Allah, wannan shirka ne, ko da annabi ne cikin annabawa.
Ina fata an gane. Shi yasa Ibn Uthaymeen yake cewa huna yajibu an na'rifa al-farqa bayna al-muhabbati ma Allah wal muhabbati lillah. Ibn Uthaymeen yake cewa kenan a daidai nan gurin wajibi ne mu san bambanci tsakanin al-muhabbatu fillah da al-muhabbatu ma Allah. Wato so dan Allah da kuma so tare da Allah. So dan Allah wannan ibada ne. So tare da Allah wannan kuma shirka ne. Ina fata an gane. Yake cewa al-muhabbatu ma Allah an taj'ala ghayra Allah mithlahu fi muhabbati aw akthar, wa hadha shirkun. Ibn Uthaymeen yake cewa al-muhabbatu ma Allah, son wani tare da Allah, shine mutum ya sanya wani yinda yake son Allah haka yake son wannan mutum, ko kuma sama da Allah. Yace kai tsaye wannan shirka ne. Ina mata an gane. Wal muhabbatu fillah aw lillah, amma soyayya cikin wato zatin Allah ko kuma dan Allah, hiya an tuhibba shay'a tab'an li muhabbati Allah azza wa jalla. Wato shine ka so wani abu ko wani sabila da Allah yana son wannan abu, ko kuma Allah ya ce a so shi. To ne shine al-muhabbatu fillah. To wannan shari'a ne, daidai ne, amma al-muhabbatu ma Allah ba daidai ba ne. Ina ba ta an gane. Ibn Usama yake cewa wa yantabiqu dhalika ala man ahabba rasul sam ka hubbillah. Yake cewa wannan ayan zai sauka akan mutumin da ke son annabin Allah kaman yin da ke son Allah. Wato irin yin da ke nuna Allah so haka ke nuna annabi, to wannan shi ma shirka ne. Li'annahu yajibu an tuhibba rasulullahi sallallahu alaihi wasallam muhabbatan laysat ka muhabbatillah. Ibn Usama yake cewa sabiya da wajibi ne ka so annabin Allah soyayya, amma ba irin son da kake wa Allah ba. Ina ba ta an gane. Li'annaka innama tuhibbu ar-rasula tab'an li muhabbati Allah azza wa jalla. Soyayya da Ibn Usaymin yake cewa ai kana son annabin Allah ne soyayya da mene? Irin so da kake wa Allah. Soyayya da Allah yana son annabi, sai ka ji mene? Sai ka ji kana son shi kai ma. Kaga ba wai shi ma soyayyan shi istiqlalan ba ne, a ya bi ne son cikin son Allah. Yanzu annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, idan da Allah bai turo shi ba, idan da Allah bai nuna yana son shi ba, kaga ai ba wani alaka mu da shi. Yanzu kamar Abu Jahal, muna da alaka da shi? Haka ba mu da alaka da shi. To amma Allah subhanahu wataala ya nuna yana son annabi, kai shine ma mafi girman halittan Allah. To ta sanadiyar wannan san da Allah yake masa mene? Sai mu ji mu muna son sa. Sannan Allah ya ce a so shi, sai mu ji mene? Muna son shi. To kaga kuma ba za ka haɗa wanda kake son shi dan Allah da kuma san da kake wa Allah ba. Ina ba ta an gane. To amma wallahi yau yan bidiya suna son annabi sama da Allah. Wallahi sama da Allah suke son annabi. Yanzu dan bidiya zai buɗi baki ya ce maka duk wanda bai da tauhidi, tauhidin banza ne in baka san annabi. Amma ba zai iya ce maka san annabin banza ba ne in baka da tauhidi. Ba zai iya faɗan haka ba. Shi ba zai iya buɗe baki ya ce san annabin banza in ba tauhidi ba. Amma zai iya ce maka tauhidin banza in ba san annabi. Alhalin kamar yadda muka sha faɗa, ba a taɓa samun wani mai tauhidi mai kiran annabi ba. Ba a taɓa samu ba, kuma akwai a tarihi abin nan. Sai dai kuma irin sharrin da suke mana, to wannan kuma dama abu ne na wato sharri, sai mun je gaban Allah zai mana hukunci. Amma a tarihin duniya ba a taɓa samun mai tauhidi mai kiran annabi ba, a taɓa samu ba. A taɓa samu ba. Amma kuma an samu masoyin annabi mushriki. Kin sabanin haka kenan. An samu mai soyayyan annabi amma kuma mushriki ne, dan wuta ne. Misalin farko akwai Abu Talib. Abu Talib ya so annabin Allah. Duk wani taimako ya yi wa annabin Allah. Ina ce wallahi lan yasilu ilayka bi jam'i hatta uwassada fi turabi dafina. Yace wallahi duk taron da mushrikai za su yi akan ka, kafiran Makka, mutanen Makka ba za su taba isowa kanka ba har sai lokacin da na wuta aka rufe ni a turbaya. Amma matukan ina raye ba sai su taba ka ba. Ya so annabi ko bai so annabi? Ya so annabi. Ya kare annabi. Amma sai gashi yana kwance, annabi ya ce su qul la ilaha illallah kalimatan uhajju laka biha inda Allah. Kace la ilaha illallah kalma ɗayan maka shaida a gaban Allah. Amma ya gagara faɗa. A wata riwayan wa ba an yaqula la ilaha illallah. A wata riwayan yake faɗan la ilaha illallah. A wata riwaya ce ala millati Abdul Muttalib. Zan mutu a hanyar Abdul Muttalib ta bautan gumaka. A ga muna da misali a tarihi wanda ya so annabi amma kuma ya mutu yana mushriki. To amma a ba misalin wani muwahhidi mai tauhidi da yake cin annabin Allah. Yawa, sai dai kuma irin kiyayya da kuke faɗa na shari'i irin naku, to na kuma sai mun je gaban Allah zai ware asalin masoyin annabi da makiyinsa. Yawa, mu kullum min ƙoƙarin mu shine abi sunna annabin Allah. Kada ayi ƙari. Duk abin da annabi yayi ayi. Duk abin da ya ce a bari a bari.
Tasdiquhu fi ma amar, tasdiquhu fi ma akhbar, ta'atuhu fi ma amar. Kullu abin da yake bakin mu kenan. Duk abin da ya ce ayi ayi. Yanzu dan Allah baka san mutum amma ka ce duk abin da ya ce ayi ayi. Duk abin da ya ce a bari a bari. Baka san mutum zaka faɗa haka. Wa tasdiquhu fi ma akhbar. Gaskata shi cikin duk labarin da ya bayar. Baka san mutum zai zama to kana gaskata cikin duk labaransa. Tahqiqur risalati lahu, kai da shi annabin Allah ne, ba shakka. Tawqiru hala kauni wa hala mayyiti, girmama shi a halin yana raye da bayan mutuwansa. Duk muna tafiya akan abin nan. Tahkimu inda tanazu, sa shi ya zamo alkali a lokacin da ake sa'insa. Wannan fa shine hanyar ma'alu sunna. Amma wannan matsiyatan suka ce mana makiya annabi, to za mu je gaban Allah. Su san annabi a gurin su shine ka tararren maulidi. In dai ka je maulidi shikenan. Har ma aka samu rubabben pro yake cewa duk wanda wato bai maulidi makin annabi ne. Kaga wannan magana ce ba musulmi ba ne. Kaga wannan magana ce ta molanka, magana ce ta jahilci. Da zaka sa masa wuka a wuya ya nuna maka ita a littafi, wala sai dai kashe shi. Yanzu duk wanda ba san maulidi ba sun mutu suna kafirai. Sai na Abubakar, sahabbai duk ba san maulidi ba, sun mutu suna kafirai. Ai shi sa wani akwai wannan bid'a da muka taba mukabala da shi akan maulidi, sai ke cewa ai ga hadisin Ashura, wai Ibn Hajar ya kalla hadisin ya ce za a yi maulidi da shi. Sai na ce masa to masha Allah, Ibn Hajar ya faɗa haka? Nace ya ce eh. Nace to masha Allah, ga tambayoyi. Daga cikin wanda suka rawaito hadisin Ashura akwai na Aisha, akwai Ibn Abbas, akwai Muawiya, akwai Ummul Fadl. Na samu su duk sabon suka ga ce ga mana ɗaya a cikin su wanda ya maulidi. Ba da a cikin hadisi Ashura aka gano halaccin yin maulidi ba? To ga mana a cikin su wa fahimci ai maulidi a cikin hadisin? Ko buhita alladhi kafar. Ba ansa. Ko Ibn Hajar ne ya faɗi wannan fahimtar, a matsayin mu na ƙananan almajirai kuskure yayi. Ko da Ibn Hajar ne ya faɗa, wanda ko ba mu kaɗai muka kuskure da su, manyan malamanmu ne suka ce kuskure yayi. Ina ba ta an gane. To so a gurin sai dai kana maulidi kai masoyin annabi ne. In ko baka maulidi, duk ibadanka, duk riko da sunnanka, duk cewa abi annabinka, a wannan kai makin annabi. Yanzu kaga ire irin su masu suka dan suna maulidi ne, sai zato sun hada hanya. Yan kaɗan ne a cikin suke masa inkari, yan kaɗan ne, amma sauran suna ga daidai ne. Wai ya zo yin ritaya wa Ahlus sunna. Da haka tunda ya zo ritaya wa Ahlus sunna, su tunda sun haɗa kan kin Ahlus sunna yana kan daidai. To amma ya za ka yi ka ce kana son manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, amma wani ya zo yana sukan maganganunsa kuma kai tarayya da shi? Maganganun annabin kuma a wato mataki makwalo, wato kwaloluwan wato inganci. Duk hadisin da aka ce maka ya zo a Bukhari da Muslim, to ka kwantar da hankalinka a Bukhari. Mu da irin fahimtar mu ta addini, wallahi tallahi billahi, in dai Bukhari hadisi zuwa cikin Bukhari da Muslim, wallahi ingantacce ne, annabi ne faɗa. Wallahi ba ma kokonta annabi ya ce innamal a'malu binniyat. Wallahi harfin annabi ne wannan hadisi. Addinun nasiha, wallahi annabi ya faɗe shi. La yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu, wallahi tallahi annabi ya faɗe shi. Mu wannan shine aqidan mu. To amma kana son annabi, amma ga wani arne yana musanta maganganun annabi kuma kana tare da shi. Yanzu misali za a samu wani yana karyata mahaifinka kulle yomin, amma kana tarayya da shi. Kaga wannan shi ya nuna mene? Wallahi san annabi su ƙarya ne. Yawa an fake da annabi ne dan a tura mutane gurin waliyai. Yanzu musamman irin san annabi da suke faɗa a bakin su, musamman wa'annan mutanen kanan, ka haɗa da irin yan fim, yan TikTok, za ga mutum tacaccen ɗan iska ne, amma na ya kawai gaishe da tarbiya zama sayyadi. Ko na ya ga tarbi ta zama sayyada. An mai da sa annabi kamar wani fashin. Ko ga kamar mutum ya zo ya fashe ba da kuwa wai yana san ina san annabi, an mai da abin kawai a baki. Wallahi ƙarya kake, kai ba masoyin annabi ba ne. Law kana hubbuka sadiqan la atata. Da san da kake masa na gaske da kai bai yawa annabi, da ka daina fim. Dan fim fitsara ne da rashin mutunci da sabawa annabi. Duk wani abin da Allah da annabi suka hada suna cikin fim. Rantsuwan ƙarya, haɗuwa maza da mata, rashin kunya, maganganun batsa. Duk wani abin da Allah da annabi suka hana yana cikin fim. Kaga idan kana son annabin Allah da gaske, kana so ka zama sayyidi na gaskiya ba na cuwa bai, ka daina fim.
Duk wani irin fitsara ba abin da ba sa yi a TikTok ɗin nan. Amma rana ɗaya lokaci guda an maida san annabi kamar wani fashion. To na rantse da Allah wannan soyayyen ta ƙarya ce. Wallahi alamar sa annabi shine ka masa biyayya. Duk abin da ya ce kai kai, duk abin da ya ce ka bari ka bari, ka gaskata duk maganganunsa, duk wanda ke taba sunnansa kai gaba da shi ke faɗa da shi. Duk wanda ke ƙaryata maganganun annabin Allah kai gaba da shi ke faɗa da shi. To wannan shine ka cika cikakken sayyadi masoyin annabi. Amma aka rasa wannan, wallahi ƙarya kake. Kullun kana cikin sabon annabi. Law kana hubbuka sadiqan la ata'tu. Da haka dai nan Ibn Usaymin yake cewa wannan ayan za ta sauka akan har wanda ke san annabi sama da Allah ko daidai da Allah. Duk wanda zai ji a zuciyarsa san annabi ɗaya yake da Allah, shirka ne, mushriki. Duk wanda zai ji ya fi son ma annabi sama da Allah a zuciyarsa, to wannan shirka ne. Yanzu inda za ku gane yan bid'a sun fi son annabi a zuciyarsa sama da Allah. Kun san yanzu duk zagin da za a yi wa Allah ba za ku taɓa jin sun yi magana ba. Su ne ma masu zagin. Yanzu ku duba abubuwan da suna suke yi wa Allah. Ka ji magana ta rashin kunya, ka ji an yi waƙa ta zagi ta cin mutuncin Allah, amma ba za ka ji sun ce komi ba. Amma da za a kaddara a ce wani ahlu suna yi wata magana ta tauhidi, to a lokacin za ka ji sun tashi suna hauka, an taɓa annabi, mu akan annabi jallayi ne kaza kaza kaza. Amma shi can Allah da aka zage shi kararrafa, shi ba jallayi ba ne. Ai jallayin Allah ya fi na annabi. Ƙetare katangan Allah ta fi ƙetare katangan annabi. Eh, tabbas ƙetare katangan annabi kafirci ne, amma nauyin kafircin ƙetare katangan Allah ya fi na annabi. Idan mutum zai zauna a wuta, misali kasan wuta ta wato can kasa ta 100, in ya taba annabi, to in ya taba Allah ta 1000 zai sauka. To me yasa ba ku abin nan? Amma idan ka ji sun fito san annabi ba da kada annabi, sai za su yi sharri. Sun riki annabin Allah kamar wata matakala ta sharrun su. A lokacin za su yi sharri wa Ahlus sunna wal jama'a. Yanzu haka wani mara tsoron Allah cikin su na jina cewa wai Ibnu Uthaymin, ai bin Bas, wai ya ce annabi Muhammadin da aka halice shi daga walakataccen ruwa. Wai Ibn Bas ne ya faɗi wannan. Ala in ka je ka faɗi magana, in ka ga magana bin Bas, ba za ka wannan magana ba. Ibn Bas an tambaye shi game da cewa wai shin da gaske ne an halicci annabi daga haske ne? Dan suna wannan ƙaryan cewa an halicce shi daga haske, sukan kawo hadisan ƙarya. Sai Ibn Baz ya ce ba haka ba ne, ba gaskiya ba ne. Innama khuliqa min ma'in mahin. Ce kawai an halicce shi ne daga ruwa almahin. To me ma'anar ma'il mahin? Shine kaskance ta ruwa? La. Wato shine ruwa mai rauni, shine ma'anar shi. Wa ya faɗi wannan maganar? Allah subhanahu shi ya faɗi wannan, ce alam nakhluqukum min ma'in mahin. Shin ban halice ku daga ruwa mai rauni ba? Shine ruwan mani. Ban halice ku daga wannan ba? Ashe idan akwai wanda za a ce a kasantar da sai da a ce Allah ne mai abin nan. Shi bin Bas magana Allah ya ambata. In kuma annabi ya fita a cikin wannan kalan halitta, sai ya kawo mana dalilin da ya cire. Shi na kawo mana dalilin da ya cire. Kuma tsaban hauka, kun ci halice shi daga sai kuma ku ce ga mahaifiyar shi Aminatu, har ma kuna cewa ana kafirta ta. Ga mahaifinsa Abdullahi, kuma kuna ce shi ma ana kafirta shi. Kaga abun akwai hauka. Shi yasa ita bid'a tana tafiya da contradiction ne, tanaqudi. In an kulla an je gaba kuma sai a warware. Wannan alama ce ta mene? Ta son zuciya. Ina fata an gane. Da haka dai ka ji kana son annabi sama da Allah shirka ne, kafirci ne. Ka ji kana son annabi yin da kake son Allah kafirci. Kenan soyayyanka dole ya zamanto ta annabi tana sama da na mene? Tana sama da na Allah. Ina fata an gane. Yawwa, eh, ba da kariya wa janibin Allah sama da na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yanzu zaka ji sun zaunar da mutane suna karantar da su falalan annabi da mu'jizozi, wasu ma na ƙarya. Ai na rusawata ya kafe ran da aka haifi annabin Allah, wutan tsafi da ta shekara 1000 ta mutu, kaza, duk ƙarya ne. Inda za su faɗi da falalan annabin ma da ya tabbata yana da ɗan sauƙi, to amma duk na ƙarya suke kawa. To amma ba za ka taɓa ji sun zuwa suna cewa abota wa Allah shi kaɗai, kar a roki kowa koma bayan, ba za ka taɓa ji suna abin nan. Ke sa wancan shekarar nake cewa me yasa yan bid'a ba sa karanta da littattafan tauhidi? Har ma nake cewa kar ma su karanta irin namu wanda suke zagin na malaman, kar su karanta su. Akwai wanda suna cewa na wahabiyawa ne makiya annabi, irin su littafan Muhammad bin Abdul Wahab, irin su littafan Ibn Taymiyyah. To ajiye su, na wahabiya ne, kar ku karanta su.
Me yasa ba za ku koma malaman da suka rayu kafin a haifi Ibn Taymiyyah da shekara 500 ko 700? Me yasa ba za ku ɗauko nasu karanta ba? Ibn Abi Dawuda, wannan dai Abu Dawuda mai sunan, akwai ɗansa yana da ha'iyya, tamassak bi hablillahi wattabi'il huda wala taku bid'iyyan la'allaka tuflihu. Me yasa ba su karantar da irin wannan? Imam Ahmad bin Hanbal yana da as-sunna, littafi ne na aqida. Me yasa ba su karantarwa? Ko shi din ma ba Taymiyya ne. Ahmad bin Hanbal ya mutu jira shekara 241. Ibn Taymiyyah an haife shi 661. Kaga ai ratan da yawa. Mutuwan shi fa ba wai aihuwan Ahmad bin Hanbal ba. Mutuwansa shine 241. Ibn Taymiyyah shi kuma aihuwansa ne 661. Kaga ya ratan da yawa. To me yasa ba su ɗauko irin littafin Ahmad bin Hanbal su karantar? Irin su Imam Darimi, irin su Imam Zanjani wanda ya mutu ja 400 da wani abu. Me yasa ba su karantar da irin wannan? Ashe ƙarya ne, aqida ce wanda ta cika da shirka da kafirci. To shirka da tauhidi kuma ba su haɗuwa daidai, dole ɗaya sai ya kori ɗaya. To su sun yi nutso a cikin shirka. Sun yi nutso a cikin shirka, in za a karanta da tauhidi kuma akwai matsala. Shi ba za ka taɓa ganin suna faɗan haƙƙin Allah ba, ko suna faɗa akan haƙƙin Allah, ba za ka taɓa gani ba. Amma idan aka zo abu na shirka ko taɓa wali, za ka ji bakunan su a gurin. Allah ya kare mu daga sharrin su. Da Allah haka Allah ce yuhibbuna ka hubbillah, suna son wa'annan waɗanda suka riƙa allolin yin da kuke son Allah, yin da ake son Allah. Muka ce to wannan shirka wato nau'i ne na shirka da kafirci. Amma almuhabbatu fillah wannan daidai ne, ka so mutum mene dan Allah, wannan yana da girma, yana da girman matsayi a shari'ar musulunci. Ka so wani abu dan Allah yana son wannan abun, ko wani mutum Allah yana son sa. Misali annabawa, ka ji kana son su, to wannan imani ne. Mala'iku, ka ji kana son su, to wannan imani ne. Mala'ika Jibrilu, ka ji kana son shi, to wannan imani ne. Mutanen kirki, sahabban annabin Allah, waliyai na asali kenan, ka ji kana son su, to wannan mene? Imani ne. Sannan haka nan kin wanda Allah yake shi ma imani ne. Ma ce man ahabba lillah wa abghada lillah wa ata lillah wa mana'a lillah faqad istaqbala al-iman. Ma ce duk wanda ya so dan Allah, duk wanda zaka so shi ya zamanto dan Allah ka so shi. Wa abghada lillahi, sannan mutum ya ji kyama, ya ji haushin wani dan Allah, ka ƙi shi ne wato dan ya saba wa Allah, dan ya saba wa annabin Allah. Wa ata lillahi, sannan ya bayar dan Allah, ka bayar ne dan Allah ba dan neman yabo ko dan neman wani abu na duniya ba. Wa mana lillahi, sannan ya hana dan Allah, ya hana ne dan ana saba wa Allah, yana da dama ya bayar ya hana. Ba ya ce duk wanda ya ka imaninsa ya cika. Ina fata an gane. Wa qul alhamdulillahi alladhi lam yattakhidh walada. Allah ce ka ce dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala alladhi lam yattakhidh walada, wanda bai riki wani ɗa ba. Kun ga Allah ce mene? Waladan, sai kawo shi annakira. Ina fata an gane. Wan nakiratu fi siyaqin nafi ta'um, wato waladan kowane irin ɗa. Me yasa Allah ya kawo shi nakira? Sabila da Yahudawa sun ce Allah yana da shine wane? Uzairu. Nasara sun ce Allah yana da shine mene? Masihu. Mushrikan Makka sun ce mala'iku ƴaƴan Allah ne. To sai Allah ce waladan, bai riki kowane irin ɗa ba. Sawa'un a cikin mutane ne, sawa'un wato a cikin mala'iku ne, bai da wani abin nan. Walam yakul lahu sharikun fil mulki, sannan bai da wani mataimaki cikin mulkinsa. Wato ba wani wanda suke gudanar da mulki tare da shi, babu. Shine walam yakul lahu sharikun fil mulki. Ina fata an gane. Walam yakul lahu waliyyun min adh-dhull, sannan bai kasance yana da wani masoyi sabila da kaskanta ba. Ina fata an gane. Wa kabbirhu, Allah ce ka girmama shi takbiran, wato girmamawa. Ina fata an gane. To wannan aya ita ma tana tabbatarwa Allah subhanahu wataala, tana korewa Allah subhanahu wataala sifofi. Na farko mene? Sifa ta da. Yawa, Allah subhanahu wataala bai da da. Lam yalid wa lam yulad. Allah ce bai haifa ba, ba haife shi ba. Yasa hadisin Ibn Abbas dake cikin Sahih Bukhari, annabi Allah yake cewa, wato shatamani abdi wa lam yakul lahu dhalik, wa kadhabani abdi wa lam yakul lahu dhalik. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa bawa na ya zage ni, alhalin bai dace a ce ya zage ni ba. Sai Allah ya ce sannan bawa na ya karyata ni.
Alhalin bai dace a ce ya ƙaryata ni ba. Manzo Allah ke cewa Allah ce zagin da bawa yake min shine cewa na riki da ina da da. Zagin Allah ne. To amma yau wai ta kama su wannan masu zagin Allah. Wai yanzu wai har saɓani ake tsakanin malamai. Za mu ci abincin Christmas ko ba za mu ci ba? Wai har saɓani ake. Wala abin yana ban mamaki ƙwarai da gaske. A ranar da ake zagin Allah, ake ce ake murnan aihuwan ɗan Allah, a lokacin da sama take ƙoƙarin ruguzowa, ƙasa take ƙoƙarin ruftawa, duwatsu suke ƙoƙarin fashewa, wa amma lokacin wai saɓani ake, wai za a ci abincin ko ba za a ci ba. Saboda da mutane suka kawo yunwa duniya. Kai yanzu ba za ka taɓa taya Allah kishi ba. Ƙasa fa Allah subhanahu wa ta'ala tana ƙoƙarin ruftawa an ce Annabi Isa ɗan Allah ne. Duwatsu suna ƙoƙarin rugujewa an ce Annabi Isa ɗan Allah ne. Amma ga har saɓani ake. Wasu ce za a ci, wasu ce ba za a ci, wasu ce ai za a ci daga tsirran. Tsirran da suka kawo za a ci, amma yanka ne ba za a ci ba. Wallahi ta kama musulmai da yawa suna barin aƙidansu, wasu da jahilci, wasu da san rai. Yanzu misali ce musu Merry Christmas ko Happy Christmas. Ka san da yawa mutanenmu suna yi, kuma wallahi kafirci. Wallahi kafirci ne. A yaran makarantarmu na Islamiyya muna bayani akan abubuwan da suke warware la ilaha illallah. Sai nake buga musu misali, nake cewa kaman ka Kirista ranar Christmas ka ce masa Happy Christmas. Wallahi yaran da duka suka kawo baki suna mamaki. Wai faɗan hakan kafirci ne? Ka kenan su ba su ma ɗauki wannan faɗan abin komi ba. Kaman fa kana ce masa ina taya ka murnan aihuwan ɗan Allah. Kaga dole sai mun shiga ta mun yi taka tsantsan. Yawa ba ruwanka, abincin Kiristoci ya halatta a ci. Amma na ranar da duk suka ware na ran biki haramu. Domin ina ga ba wanda zai zauna ya zagi mahaifinka gobe ya kawo maka abinci kuma ka karɓa ka ci. To shi kuma Allah ba yi da wani a gurinmu. Laisa lahu mathilun, ba wani kwatankwacin Ubangiji babu. In dai mutum yau zai zagi mahaifinka yau, gobe da safe ya kawo maka abinci ba za ka karɓa ba. To amin babu aula. Abin da ya zama wajibi wato shine Allah subhanahu wataala. Da haka Allah ya ce shi bai riki ɗa ba. Yawa a cikin kowane irin jinsin halittunsa bai abin nan ba. Walam yakul lahu sharikun fil mulki. Sannan bai da wani aboki cikin mulkinsa. Ba wani wanda tare suke mulki tare da Allah, babu shi. Sai Allah ce law kana fihi ma alihatun illa Allah la fasadat. Allah ce da a cikin sammai ɗin nan da kasai, tsakanin sammai da kasai akwai alloli biyu, Allah ce da sun ruguje. Da yau wannan zai ce damuna nake so, wannan ya ce a ni rani nake so. Kaga an samu matsala. Wannan ya ce wani aje a ɗauko ran shi, wannan ya ce a'a a ƙara masa shekara 2. Kaga da a rikici. Ashe ganin tafiyan duniyar nan normal da take kawai nuna maka mene? Allah ɗaya ne. Amma yau da ka samu duk wani sarki a duniyar nan mene? Yana da shuraka, yana da mataimaka. Ba wani mai mulki a yau a duniya wanda shi kaɗai yake zantar da kuwa ba, bai isa ba, babu. Babu, amma Allah walam yakul lahu sharikun fil mulki. Sannan walam yakul lahu waliyyun. Kaga nan duk sifofi ne ake korewa Allah subhanahu wataala. Walam yakul lahu waliyyun min adh-dhulm. Sannan bai kasance wato yana da wato wani masoyi daga cikin kaskantattu ba. Lalle Allah yana da masoya amma babu cikin mene kaskantattu. Ina fata an gane. Shi yasa manzo Allah yake cewa man adali waliyan, Allah yake cewa faqad azantuhu bil harb. Duk wanda yayi fada da waliyina da masoyina to lalle ina masa shelan yaki, wato za mu yi yaki tsakaninmu. To amma na wanda waliyan Allah su ne waɗanda suka yi imani ba sa shirka suke da takawa, su ne waliyan Allah. Yawa su a gurin yan bidiya sun ɗauki kalmar waliyin nan kamar wani abu ne wanda sai an taɓa ta lokaci akan shi. Sai mutum ya zama wani katon shehi ya dinka babban alkyabba ya sa katon rawani a kai shi, su a gurin su mai yaron walitaka kenan. Alhalin ba haka ba ne. Wallahi za a iya samun waliyi a unguwan kowa ya rena masa. Shi ba kowa ba, rigan shi ba mai kyau ba, hulan shi ba mai kyau ba, takalmin shi ba, amma wallahi waliyin Allah ne. Wallahi da zai fito ce wallahi yau sai an yi ruwa, to wallahi sai ruwa ya sauka. Suna nan a cikin al'umma. Shi za mu zaka cewa rubba ash'ath aghbara madfu'un bil abwab. Sau da yawa da za a gan shi kayan shi yayi wato dukun dukun sabiya da rashi, gashin kanshi ya tukuikuye sabiya da rashi. Za ga cewa ire-iren su da za su rantse da Allah sai Allah ya barantar da su. Ce wallahi gobe sai ka mutu. To sai Allah ya amsa masa sai wannan yanin ya mutu gobe.
Sai yana da matsayin shi a gurin Allah. Ka ke ne ta walittakan nan ba wai wata ba wani abu ne na wahala da sai an ta kawo wasu sharuɗa an abin nan. To zuwa cikin da riƙa an kasa kashi biyu, akwai gidan waliya, akwai gidan muridai. Duk iliminka da matsayinka in ka fito a gidan muridai sai dai kai haƙuri. Amma duk jahilcin mutum da rikicewansa da rashin basiransa, inda ya fito a gidan shehu ne, to kawai shi shehu ne, waliyi ne. Abin ban haushi, kaga mutum baƙin jahili amma ana zuwa hawaya har alwala ma yi masa ake yi. Ana suɗa kafan shi, baƙin jahili murakkabi, bai sani ba, bai san bai sani ba, amma ka zo ana suɗa kafan shi. To wallahi idan da waliyin Allah ne ba za a suɗa kafan shi ba. Inda waliyin Allah ne ba zai ba da wannan daman ba, zai hana. Amma wannan shi nuna maka ma waliyin ne na shaidan ne. Da haka wato Allah yana da waliyai. Alama ta farko ta waliyan Allah shine aqida, tauhidi. Duk wanda ka gan shi baya shirka, aqidan shi zamzam, imanin sa tas-tas, to wanda ya samu alama ɗaya daga cikin alamun waliyai. Sai alama ta biyu, takwa, tsoron Allah a fili da ɓoye. Yanda ke wato girmama Allah, yanda ke tsoron Allah, yanda ke kare wato hurumin Allah a fili, haka ke kare shi a ɓoye. To duk wanda ya cika wa'annan sifofi biyan waliyi ne. Kaga ba wani dogon karatu ba ne, karatu ne a sauƙaƙe. Amma su yan bid'a ba haka ba ne a gurin su. Akwai gidan waliyi, akwai gidan muridai. A nuna wani a ce wallahi waliyin Allah ne, alhalin duk wanda zaka nuna shi ka ce waliyin Allah ne, kamar misali mene, kaman kayi magana da Allah, kamar Allah ne ya gaya maka kenan. Yasa wani ya zo yake cewa manzo Allah, ya Rasulullah, malaka an fulan, wallahi inni la arahu mu'minan. Manzo Allah yana rabo ne, sai wani yake ce, ya Rasulullah, me zaka ce akan wani ne? Wallahi ina masa kallon mumini ne fashi. Sai ya ce au muslimin, ko musulmi ba. Ka san musulmi daban, mumini daban. Muminantaka tana sama da mene? Da matsayin musulmi. Sai wanda ya ƙara da ce, rasul, wallahi inni la arahu, ina fa kallon shi mu'min. Za ce au muslimin, ko dai musulmi. Da haka Allah baya rikan wani waliyi cikin kaskanci, kaskantacce. Duk wanda ya kasance mushriki ne, yana hada Allah da wani, ba su da alaka da mene? Da wato soyayyan Ubangiji, ba su da alaka da abin nan ɗin Ubangiji. Amma lallai mutanen kirki Allah subhanahu wataala yana son su kuma yana ba da kariya a kansu. Allah ya ce min adh wa kabbirhu, wato ka girmama shi takbiran, girmamawa. Ina fata an gane. Wanda shi ma wannan yawan kabbara yana cikin abubuwan da ake so mutum harshen shi ya saba, musamman a lokacin tafiya. Manzo Allah ya kasance a lokacin in yana tafiya, kun ga a lokacin ma akan raƙuma ne fa da doki. Idan ya zo kan hawa sai ya ce mene? Allahu akbar. Idan ya zo gangare sai ya ce mene? Subhanallah. To wannan ko a mota kake ko a mashin, wato ana so ka riƙi irin waɗannan. Na'am, an nuna min wato sura lokacin tambayoyi. Insha Allah za mu tsaya haka, za mu tashi sabbihu lillahi ma fis samawati wa ma fil ardi, lahul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir. Insha Allah za mu tashi akan wannan ayan. Idan akwai mai tambaya ko neman ƙarin bayani, insha Allah sai a yi. Na'am. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Na'am. Eh, nace aka ce zil jalali. Wato sifa ce ta rabbika, tabarakasmu rabbika. Kaga ismu mudafun, rabbi mudafun ilayhi. Rabbi wato majrurun bil kasara. Sai aka ce zil jalali. Sai aka ce zi, ba ce zul jalali ba. Kamar yadda muka sani, zu tana cikin asma'ul khamsa. Wanda alaman kasaransa shine mene? Da yawon ka ce zi, alaman domman su kuma ka ce mene? Zu. Ina fata an gane. To nan da aka ce tabarakasmu rabbika, sai aka ce zil jalali. Rabbi kisra yake da shi, zi ma kisra yake da shi, ke ne nuna mene? Sifa ce ta Allah. Tabarakasmu rabbika sahibil jalali wal ikram. Ina fata an gane. Yawa, ba a ce zul jalali ba. Yanzu kamar Allah da ya ce zul arshil majid. Kaga akwai kiran da me aka ce zul arshi al majid, zul arshil majid. To kaga nan ma'ana dole za ta canja. Idan aka ce wa huwa al-ghafur ghafurul wadud, ko sai Allah ce zul arshi, okay, afwan, kalmar al-majidin ne shine wace zul arshi al-majidi ko zul arshi al-majid. Idan ka ce zul arshi al-majidi, wato ya zama to sifa ne na al-arshi kenan. Wato Allah shi ma'abocin al-arshi ne mai girma. Al-arshin shine mai girma, shi ake sifanta maka. Nace zul arshi, al-arshi mudafun ilayhi majrurun bil idafa, majid Sifa na mene? Al'arsh. Idan kuma ce zul arshil majid, wato sifan Allah kenan. Zul arshi, Allah shine ma'abocin al'arshi, al majid kuma Allah shine mai girma. An gane? Na'am. Wa alaikum salam. Ya rab. Na'am. Na'am.
Halatta musulmi ya ɗauki yaran sa a ciki, musamman ya ga koyarwa sosai a kai.
Eh, akwai turanci. Eh, to amma makarantar na musulmai ne? Oke, arna ne. A ina. Imam Malik ya ce ko dan bid'a ba kai masa rino, ballanta na arni kirista. Turancin banza, in yayi turanci ya zama mushrike, mai amfanin turancin? Ai babu ai. Ai wallahi gware ya zauna a rayuwar shi bai taba sanin me turanci ba. Sai me mutum in ya iya turancin me zai faru? Yanzu turancin da ake nema na neman abinci shi ma ba samuwa ke. A'a. Ai dan bid'a ba kai masa reno, ballanta na mushriki. Yawwa, ka nemi makarantar musulmi, alhamdulillah, musamman yanzu akwai makarantar musulmi masu kyau. Ga sunna saka nan baya. Makarantar sun tana da kyau sosai, ire-iren wannan makarantun suna nan yanzu a cikin garin nan. Ka nemi ire-iren, ina ga sunna saka nan ko hoto haramun ne ɗalibi ya ɗauka a cikin wannan. Ko hoto abin nan. Ko yaya ne, to ka gani? To ire kuma suna turancin, ana Qur'anin, ana komi. Kawai ire-iren wannan su ne mutum ya kamata ya je. Amma makarantar da a ce na abin nan ne a. Eh. Ka gani? Ce mun shirkantar da su. Mun shirkantar da su. Wannan lalacewa ne na mutane da rashin sanin girman shirka. Wala akwai wani malamin mu a Nijar, wata rana yana mana magana. Yana ba mu labari. Yana karantar da mu abin da ya shafi yin da hanyoyin da ake bi ake kiristantar da mutane. Yace akwai irin buɗe waɗannan makarantun. Yace mana wallahi a cikin Yamai, babban birnin Nijar. Yace makarantar da tana ƙarƙashin church ne. Yace ita tafi kowanne tsada. Yace manyan mutane, ya ce musulmai suna kai yayansu wannan gurin. To haka muka kasance. To daga cikin hanyoyi da suke na tansir, kiristantar da mutane, shine buɗe makarantu irin nasu. Za a nuna maka har Qur'ani ana karantarwa a wannan gurin. To amma na kuma akwai abin da ake cusawa yara a hankali a hankali. Wani za ga har Bible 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 suke rarrabawa. To wannan ba daidai ba ne. Duk turanci kai ko Qur'ani ko haddan Qur'ani ake, in dai Kirista ne suke da makarantar, ka hakura kar ka kai shi. Na'am. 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 Alwala wal bara shine ma babban target din. Ko da mutum ba a kiristantar da shi ba, to za a cire masa aqida ta alwala wal bara. San mumini, kin kafirai, za a cire masa wannan. Irin su ne zaka ji suna cewa addinan mu biyu. Yawa, to kaga wannan an gama da mutum. Allah ya rufa asiri. Na'am. Na'am.
Madarar karatu ko kuma wata munasaba ta taɓa sa wata na ɗan wasu jarabawa.
Na'am.
Aka bana malama ɗaliban aka ce waye zai fi kayan kwamfuta a nan kwamfuta.
Na'am.
Cikin su ne.
Kuma a irin makarantun ne.
Makarantu na da ake yawa. Yara su yadda suka ce fata da suka karatu na
Gaskiya ne. Sosai ma.
na wasu.
Allah ya.
Zai baka ma.
Na'am.
Kuma su yaran suke zuwa. Wata rana kuma ke ci wallahi na ga ayyukan musulunci.
Eh. Na'am. Wa alaikum salam. Na'am. Na'am. Haka ne, Qur'ani da aqida. Qur'ani da aqida.
Yaro har ya gama Islamiyya bai iya taktil ba. Wani kuma aka fara karanta a shekara har yake lokaci ba su ko yi su goma da za su so mai To amma yanzu ya ana samun wasu ɗan ɗari suna yin wani
Haka ne. Suna buɗe makarantu nasu. Haka ne.
Suna jajircewa wajen cewa yara sun koyi Qur'ani.
Wannan abun ya
To kaga wannan hanya ce ta da'awa. In yan bid'a za su zo su buɗe makaranta su jajirce a tahaddan Qur'ani, to fa wajibi ne ku ahlu sunnan gurin kuma ku tsaya ku abin nan. In ba haka ba dai sun kwashe muku yaran anguwa. Yawwa, wannan gaskiya abu ne wanda ya kamata mu tsaya sosai akai, da kuma aqida malam. Da yawa zaka samu makarantun da kuma ake karantar da haddan babu aqida. Za ga zallan Qur'ani ake tura wa ɗalibai. Yawa, kaga akwai lokacin da fa muka yi interview wa hafizan Qur'ani fa. Wallahi wani muke ce masa ya lissafo mana ga sifofin Allah. Ko sai yake tambayar mu Allah yana da sifofi ne? Kuma wallahi tallahi haddace Qur'ani mai girma a makarantar Ahlus Sunna wal Jama'a. To kaga abin yayi muni. To shi ma irin wannan ba wai zallan Qur'ani ba, a sanya littafan aqida. Na'am.
Ko malami.
Na'am.
Wani malami da ya kai saka
Na'am.
Wallahi na shi.
Ana shi suka yi.
Wallahi na shi. Kaga a cikin wayannan haka cikin ɗaliban wanda na san ya girma, ya girma wanda
Tana zuwa gurin boka. Eh, ai dama shi zallan Alkur'ani inda shi za ta tura wa mutum ba a karantar da shi me saƙon wannan Alkur'ani, ita ce aqida. Dan babban sako mafi girma na Qur'ani shine kada ita Allah. Duk abin da Allah ka ji ya kawo, ko labari fa ya kawo maka Allah, to sai ya nuna abota masa shi kadai. In ya kawo maka tarihin Annabi su Yusuf, su Suleiman, su Ado, yana gama zai ce abota masa shi kadai. To sai mutum ya je iya zallan Qur'anin aka kora masa, ba a nuna masa saƙon Qur'anin ba. Kaga dole ya ta hayaniyansa. Dole a dinga samun masu zuwa gurin boka a cikin su. Sai da mene rashin aqida. Da haka dai gaskiya makarantun hadda mu yaro wannan tsarin. Yawa ya zamanto makaranta hadda an sa littafin aqida. Eh, dama darasin hadda shine fi yawa. Amma alal aqal musamman ranaku da ake da dogon lokaci, Asabar da Ladi. Wani makarantar muna da wannan tsarin, Asabar da Ladi. Akwai littafan aqida, akwai kuma littafan fiqh. A dan nemo littafin fiqh da alal aqal mutum zai yi alwala da tsarki da sallah. Sannan da littafin aqida ya san mahaliccinsa. Ba wai zallan Qur'anin ba. In zallan Qur'ani ne to zai zama fa layin mutanen su masu suka. Ai inda haddan Qur'ani ne suna da haddan Qur'ani. Amma kamar salin himari yahmilu asfara. Kaman jaki ne da kayan littattafai, bai ma san me ke ɗauke da shi ba. Na'am, Allah ya kare mu. Na'am. Na'am. Sifa Allah wane? Na'am, Zul Jalali. Eh, Zul Azma, wato ma abocin girma. Na'am. A ba daidai ba ne, amma bata sunan ne ga baki ɗaya. Misali Abdul Aziz sai a ringa cewa Aziz. Ko Abdurrahman a ringa cewa wannan, amma bata sunan kwata kwata. Wanda maza ya ce mafi girman suna shine wanda aka wato sanya shi zama bawan Allah. To ko Abdul Jalal sai ana cewa mutum Jalal. Kaga an bata sunan. Maimakon bawan Jalal ya yana sai masa mene Jalal. Wannan ba daidai ba ne. Asali bata sunan ne ma. Na'am. Ga can mala ba yana ta daga na'am.
Da mu'amalar malami mai karantarwa magabata ya kasance malamai Ahlus sunna tsakanin su da bid'a. Mutane sun haɗu kamar yadda muke gani yanzu, malamai wanda suke Ahlus sunna sun gemu daga sutura, amma kuma sun haɗu a Saudi ko airport hakan nan, sai ka gan su suna mu'amala, suna dariya, suna rungumar juna. Su ne mai malamai.
Wannan asali ya saba wa hanyar salaf ne. Su salaf asalin ba su ma ba waɗan bid'a fiska. Ba su ba shi. Su walakanta ɗan bid'a suke. Shi Imam Malik fa, Allah ya ji kanshi, Allah ya rahamshe shi. Shi Imam Malik a irin tsarin sa ko tattaunawa ma bai da ɗan bid'a. Daga kawai ya gane mutum ɗan bid'a ya ce a fita masa da shi a majalisinsa. Shi ko tattaunawa bai da shi. Ga irin maganganun da suke ringa faɗa na tsoratarwa da bid'a. Da haka ba daidai ba ne. Ba daidai ba ne. Hanya ce ta san rai, ta san zuciya. Yawwa, dan wata manufa da ake haɗuwa a kanta na duniya, ita ce dama. In dai Allah bai haɗa ku ba, Qur'ani da Sunna bai haɗa ku ba, ai bai dace wani abin duniya ya haɗa ku ba. Ko ba haka ba? In dai Allah da Qur'ani da Sunna da Salaf ba su haɗa ku ba, ai bai dace wani abin duniya mene ya haɗa tsakaninku ba. To amma dama su 'yan siyasa babba abin da suke so ne a haɗe a kawo mana kuri'a. To su kuma tunda akwai moro-moro akan wannan khalas. A da Saudiyan nan kaman ba wani saɓani tsakani. Ana runguman juna, wani ma da ya yana cewa zakakurin malami mai yaɗa alkhairi. Wani fasikin ɗan bid'a fa kullun na cikin fada da sunna, wai amma ya koma zakakuri.
Mai yada alkhairi. Aga irin wannan ba hanyar salaf ba ne kwata kwata. Shi Fudail ibn Iyad abin da ke ma cewa ce la tujalis ahlul bid'ah, ya ce fatanzil alayka la'an, ya ce kar ka yadda ka zauna inuwa ɗaya da ɗan bid'a balle la'ana ta soka kanka. In ka zauna da ɗan bid'a abin nan sai dai kiran shi kake, amma shi kanshi in ya san baka ma bashi wannan fuskan ba, ai ba zai abin nan ba, ba zai zo kusa da kai ba. Da haka wallahi ba daidai ba ne, cin amanan sunna ne da ilimi. Yawa ba inda aka ce kai wani maja da ɗan bid'a kana nuna masa soyayya, kuna ɗaukan hoto, kuna runguman juna, wani sako kake isarwa a duniya? Shi ma mutumin kirki ne a karɓi addini a gurinsa. Allah ya kare mu. Na'am. Na'am.
Wani ne na ji ya zo zama yau.
Ya zo zama ya ce ya abun bauta. Sai a tambaye shi me kake nufi da ya abun bauta? Me? Amma ka tambaye shi? A da ya ka tambaye shi ka ce me kake nufi da ya abun bauta? In ya ce Allah yake nufi, sai ka ce masa ka ringa ce bismillah. Yau ka ce bismillah. Ina farawa da sunan Allah, zan zauna da sunan Allah, ina neman agajin sunan Allah zan zauna. Ka ce ya fara da wannan. In kuma wani abu da bai yake nufi ma kaga ya tafi wani layi mai nisa. Allah ya kare mu. Na'am. Amin. Na'am. Amin.
Shekara ɗaya za su biya.
Haka ne. Ai matsalan shine mutane duka duniya ta rufe musu ido. Wani je yake in ya gama in ya iya turancin nan shikenan duniya ta samu. Alhalin ba haka ba ne. Wallahi ba haka ba ne. Ba turancin 2-0 ga bata aqida ga an rasa turancin. Kaga mutum ya 2-0 to a ce ka samu turancin, a je ma ka samu duniya. Duk abin da ka nema to sai mene? Wallahi mata'un qalil ne. Dan jin daɗi ɗan kaɗan ne na ƙaramin lokaci. A ce duk mutum ya nemi duniyan ya samu to sai me? Ƙarshe dai zai batta zai tafi. Ko ta ƙare ko shi ya ƙare. Allah ya kare mu. Na'am. Na'am. Haka ne. Sosai ma. Ai mu yau tsarin da ake tafiya shine abun kunya ne baka iya turanci ba. Yin da muke tafiya, yin da aka kifar da kwakwalenmu, amma ko ba abun kunya ba ne in baka iya larabci ba. Ba abun kunya ba ne in baka iya larabci ba. Yaren addininka, yaren annabinka, yaren qur'aninka, yaren shari'arka, yanzu ba abun kunya ba ne in baka iya larabci ba. Amma abun kunya ne wato in baka iya turanci ba, ana ganin kai baka waye ba. A ga lamarin sai a hankali. Na daga cikin duk irin juya tunaninmu da turawan mulkin mallaka suka yi, sanya mana yarensu ya zamanto shine abin girmamawa. Kuma wannan fa zahirin duk duniya ne. Yanzu ko balarabe ne ya fi girmama kan yaji kana turanci. Amma dan ka zo kana masa larabci a, amma in yaji ka zanzare kana turanci to ka fi birge shi. Sun yaki kwakwalenmu, Allah ya kare ya rufa mana asiri. Lokaci ko? Na'am, malam na ƙarshe. Na'am. Na'am. Eh, ai mun yi bayani muka ce man ahsaha, wato wanda ya kiyaye su, shine bayanin da irin su Imam Bukhari suka yi kan cewa mutum ya haddace su da ma'anansu da aiki da abin da suke hukuntawa. Ina ba ta gane. Misali ka haddace Al-Ghafuru, Allah kai ne mai gafara, ka fahimci ma'anan, sannan kuma shi kadai kake neman gafaransa. Al-Mu'ti kai ne mai bayarwa, Al-Mani'u kai ne mai hanawa, Ar-Razzaqu kai ne mai azartawa. Ka karanta su ka fahimci ma'anan, ya zamanto kuma Allahn gurin shi kake nema, arzikin a gurin shi kake nema. To irin wannan ake nufi. Amma ba wai zallan kawai ka haddace su Allahu Ar-Rahman Ar-Rahim Al-Malik Al-Quddus ka kai har ƙarshe, ba irin haka ake nufi ba. Haddacewa da sanin ma'ana da kuma aiki da abin da suke hukuntawa. Kada zamanto mutum ya haddace daban, ya haddace su abin da suke hukuntawa daban, sun nuna a koma gurinsa a roƙe shi, amma sai mutum ya koma aikinsa ya zamanto yana saba, ba irin wannan ake nufi ba. Kamar Alkur'ani mai girma ne, mutum ya haddace shi ya zama gangaren, duk ba abin da ake nema ba kenan.
Ka haddace Alkur'ani, kai aiki da abin da ke ciki, wannan shi ake nema. Mutumin da ya haddace qul huwallahu ahad, suratul ikhlas, iya abin da ya haddace ya fahimce ta, ya sa ta cikin aikinsa, wallahi tallahi ya fi gangaren ɗin Qur'ani da ya mutu mushriki. A samu mutum gangaren ne a Qur'ani, ya rubuta shi sau 30 da kaza ko sau 100 da kaza, ya yi menene, ya yi menene, kowace aya daga an faɗa, kowace kalma zai kawo adadinta a Qur'ani, amma mushriki ne, ba aqida. To wallahi wanda ya karanta suratul ikhlas zallan wan kai, akwai fa mutumin da ya zo gaban annabin Allah yayi karatu daga nasu zuwa alamtara, ya koma garin sa ma ya ce irtahala wa huwa faqih, ya ce ya koma garin sa yana babban malamin fiqh, saboda da ya karance su, ya fahimce su, ya sa aiki. Wallahi ya ce ya koma garin sa yana babban malami. Kenan abin da ake dubawa shine fahimta da aiki, ba wai yawan karatun ba. Yau dan kasan suna kawo shi wasu cewa yanzu Allah zai sa Qur'anin sa a najasa, ni mahaddaci, babana mahaddaci, 'ya'yana 70 da kaza ma duk mun ji. Allah ya sa duk familin kuma mahaddata ne. Sai me? Inda kuna shirka ya zama aikin banza, bata lokaci. Ya zama manzo Allah ce mutum uku ne suke karanta Qur'ani. Yace al-mu'minu yu'minu bihi, akwai mu'mini wanda ya imani da shi, duk wani hakkin Allah da aqida da tauhidi yana tabbatarwa. Sai ya ce wal fajiru yata'akkalu bihi, akwai fajiri wanda kawai shi neman abinci yake da wannan alqur'ani. Yawa, shi kawai ina zai samu kuɗi, ina za yi damfara da wannan alqur'anin sa. To ya ce wal kafir yakfuru bi, sai kuma kafiri wanda shi dama ya karanta amma ya kafirce masa. Da yake na cikin kafirai ba na saboda sadaka Qur'ani, amma sai a ce ya amfane su. Dan hanya haka hanya ce ta cuwa-cuwa. Kaga mutum yana cewa ai shi gangaren ne kaza, duk gangaren ɗin kan kana shirka ka ɓata lokacinka. Allah ya rufa mana asiri, Allah ya kare mana imaninmu, ya raba mu da shirka, ya gafarta mana zunubanmu, ya rufa mana asiri duniya da lahira, ya kawo mana sauƙin rayuwa cikin ƙasanmu. Rashin tsaro Allah ya kawo mana shi cikin ƙasanmu, ya rufa mana asiri, ya gafarta wa iyayenmu da malamanmu da kakanninmu. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik, wallahu a'lam.